فلا تكن من القانطين.
Na'am.
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Kala da so ga masa wannan magana, kala sai ya ce wa man yaqantu min rahmati rabbih, babu aiko ba mai ɗaya bai tsammani daga rahamar ubangijinsa illa dallun, sai mutane waɗanda suke batattu. Na'am.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
To kun ga akwai wato zance, akwai interview tsakanin su ko akwai muƙabala tsakanin su, yayi magana su yi magana, yayi magana su yi magana. Ta wannan hanya sai suka fahimci juna. Shi ya gane a sai manzanni na Ubangiji, saboda haka a sai mala'iku ne, amma akwai abin da ke tafe da su. Saboda haka sai ya tambaye su ya ce, kala sai ya ce fa ma khatubukum, menene babban al'amarinku, me ke tafe da ku, me ya fito da ku ne ayyuhal mursalun, ya ku waɗannan jakadu na Ubangiji? Me suka ce?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Kalu sai suka ce inna ursilna ila qaumin mujrimin, mu ɗin nan Allah ya turo mu ne zuwa ga waɗansu mutane wato miyagu masu mugun aiki, suna wani irin aikin da ba taɓa samun waɗansu halitta sun yi wannan aikin ba a duniya, shine kwana da maza ta dubura. Mutanen Annabi Ludu aikin su kenan. Sannan kuma suna da wani club, wannan club din in suna taro a ciki, wato suna da wani parliament na taro, sun kafa club, in ana tare ana meeting sai su riƙa gasan tusa, sai ka ji wancan bar, sai wannan kuma sai kama bar, wato suna tusa ba sa jin kunya. Tusan kamar ado ne a wajen su. Aikin su kenan. To ci gaba.
إلا آل لوط.
Wato Allah ya tura mu aikin wajen mutanen Lut ne, illa ala, Allah ya ce ba za mu je mu halakar da su illa ala Lut, sai jama'ar Lut kawai su ne ba za mu halakar da su ba.
إنا لمنجوهم أجمعون.
Su kan za mu tsiratar da su gaba ɗayan.
إنا لمنجوهم أجمعين.
Mu za mu tsiratar da su gaba ɗayan su.
إلا امرأته.
Sai wata matarsa wata tsinanniya tana nan, ita kan ba za ta fita ba.
قدرنا إنها لمن الغابرين.
Allah ya ce mun shirya tana daga cikin halakakku ita kan.
فلما جاء آل لوط المرسلون.
To waɗannan baƙi wato sun rabu da Annabi Ibrahim. Dama inda suka dosa shine ƙasar Sadum. Saboda haka sun zo cikin ainihin ƙasar Sadum. Da zuwansu kuma sai suka nufi gidan Lut. Falamma ja'a ala Lut al-mursalin, lokacin mursalun, lokacin da ainihin waɗannan baƙi suka zo wajen Annabi Lutu.
قال إنكم قوم منكرون.
Da ganin su sai ga sunan samari ne safa kyawawa farare sal, ko gemu ba su fara sawa ba. Kala sai ya ce innakum qaumun munkarun. Ko ɗin nan wasu irin mutane wanda yake gaskiya ne ban san ku ba, ban taba ganin ku ba. Na'am.
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
To sanda suke zuwa cikin gari ɗin nan, kun san suna zuwa kuma su 12 to dama mutanen garin aikin su kwana da maza, har tare hanyar shiga gari suke yi. Da ganin bako ya so sai a kama, sai wani ce nawa ne, wani ce nawa ne, sai a kama shi aje a yi ta kwana da shi a dubura. Aikin su kenan. Kamar shine waɗansu ainihin wato sana'ar manya-manyan wasu tajirai da waɗansu manya-manyan sarakuna na gargajiya da sarakunan zamani a wannan ƙasa tamu Najeriya. Za ka tarar da mutum ya ajiye wato katti yana ta luwaɗi da su. Don me? Wai don mulkin sa ya ci gaba, don kada a ture shi a mulki, ko kuma don arzikin sa ya ci gaba. Sun canfi wannan aikin, suka ce idan namiji na kwana da namiji wai zai yi arziki. Idan namiji na kwana da namiji in mai mulki ne, wato mulkin sa har abada ya dinga zama kenan sai dai ya mutu ciki. To kaga wannan aqida ce irin ta kafirci, aiki ne irin na dabba, kazanta ne, Allah baya son irin wannan aiki. To saboda haka su waɗannan jakadu da suka gaya wa Annabi Lut suka ce masa ai wato sai Lut ya ce da suka gaya masa haka sai Annabi Lut ya ce su ku fa ni ban san ku ba. Kalu sai suka ce bal ji'inaka bima kanu fihi yamtarun. A'a mun zo maka ne wato da irin abin da mutanenka suke shakka, suke kwankwanto cewa ba zai same su ba azabar Allah. Mun zo ne da azabar don mu halaka mutanenka. Na'am.
وأتيناك بالحق.
Wa atainaka bil haqqi, mun zo ma da gaskiya ne in ji su.
وإنا لصادقون.
Suka ce mu ɗin nan masu gaskiya ne.
فأسر بأهلك بقطع من الليل.
Allah ya ce to fasr, sai jakadun su waɗannan manzannin sai suka ce masa fasr bi ahlika bi qit'in min al-layl, ka kwashi iyalanka, ka kwashi waɗanda suka yi imani da kai bi qit'in min al-layl, da a cikin wani yanki na dare ka tafi da su. Na'am.
واتبع أدبارهم.
Ka sanya su a gaba, ka jera su a gaba, kai kuma kana baya, suna gaba kai kuma kana baya.
ولا يلتفت منكم أحد.
Kada wani daga cikin ku ya juya ya kalli abin da ke samun waɗannan, domin Allah ya turo musu azaban, zaka ji kaman duniya za ta tashi, kaman ana sake bom ne. Saboda haka kada wani daga cikin ku ya juya ya ga shin me ke samun waɗannan mutane.
وامضوا حيث تؤمرون.
Wamdu, Allah ya ce ku tafi haythu tu'marun, yadda aka umurce ku, wato kada ku juya kenan.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Wa qadaina ay awhayna ilayhi dhalika al-amra, muka yi masa wahayin wannan al'amari anna dabira haula'i, cewa ƙarshen waɗannan mutane maqtu'u musbihin, Allah zai tumbuke su, zai halaka su ne, wato musbihin da asusubahi Allah zai tura musu da azaba ya halaka su.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Da waɗannan baƙi kun san sun biyo ta babban titi na cikin gari ko? Ana nema abin da ake nema kuma gashi ya zo da kansa.
Saboda haka sai ana ta kallon su kunu, ana ta munna, ana munna. Ka yau ga waɗansu samari. Sai ana kallon ina za su je. Sai ga sun yi kwana sai gidan Lut. Sun shiga gidan Lut, sun zauna a zaure, suna magana tare da ainihin Lut, yana ta gaya musu cewa ni fa ban san ku ba, daga ina kuke? Suka gaya masa ga abin da ke tafe da mu. Suna cikin wannan hira, a sai mutanen garin suna nan suna bi, suna gaya wa mutane wato cewa yau fa da baki a gidan Lut, yau fa an yi baki su wajen 12 samari. Saboda haka waja'a ahlul Madinati, sai mutanen birnin Sadum suka zo yastabshirun, suna yi wa juna bishara. Sai wanda ya je samu wanda bai sani ba, albishirinka yaya? Sai ya ce ai da baki yau a gidan Lut su wajen 12 samari. Yastabshirun, suna ta ainihin wato yi wa juna bishara. Me ya faru?
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
To mutanen garin sun zo yanzu kofan gidan Lut, ga bakin nan tare da Lut suna magana cikin zaure. Saboda haka bakin sun zo sun yi cacirindo, ba su dai shigo ba, amma suna cewa Lut ka ba mu su kawai, ba mu son magana, ka ba mu su kawai, ka san abin da ya kawo mu, ka ba mu su kawai. Kala sai annabi Lut ya ce inna haula'i dhaifi, waɗannan ai baki na ne, fala tafdahuni fi dhaifi, kada ku kunyatar da ni cikin al'amarin baki na. Domin idan mutum ya yi bako, wanda ya zai wulaƙanta bakon nan, ai ba shi ya wulaƙanta ba, har ka ya wulaƙanta. Saboda haka in kuka wulaƙanta bakin nan fa kaman kun wulaƙanta ni, in kuka musu abin da ba daidai ba kun kunyatar da ni ne. Za su je su ce a gida a sana suka zo gari kaza suka sauka a gidana, ga abin da ya same su, kun kunyatar da ni ne. Fala tafdahuni, kada ku kunyatar da ni ya ku mutane. Na'am.
واتقوا الله ولا تخزون.
Sai ya ce wata kula, ku ji tsoron Allah mana ya ku waɗannan mutane, wala tukzuni, kada ku sanya mani bakin ciki, irin abin da kuke nan ai ba daidai ba ne. Na'am.
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
To san da Lut ke musu magana, kun ga bakin suna kallon su kuma suna kallon Lut. Kalu sai suka ce awalam nan haka anil alamin, ba mu hana ka baiwa baki accommodation ba, ba mu hana ka saukan baki ba. Wa ya gaya maka cewa ka sauƙi baki? Ai mun gaya maka cewa in baki suka zo in maza ne kada ka sauke su, muna da masauki, ba mu hana ka saukan baki ba. Na'am.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Kala sai ya ce da su haula ibanati, ga ƴaƴana mata. A sai in Allah ya aiko annabi, annabin nan wato yana zama kaman uba ne ga sauran wato abin nan al'ummansa. Saboda haka ya wato mata da ke matansu abin nan ƴaƴa mata na cikin garin kaman ƴaƴansa ne. Sai ya ce haula ibanati, waɗannan ƴaƴana ne mata, in kuntum fa'ilin, har in kuna so ku yi wani abu ku je ku aure su mana, fata zuwuju kun ku aure su mana, ku biya sadaki ku aure su, ai yafi ku je ku kuna kwana da maza. Na'am.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Sai Allah ya dawo ina rantsuwa da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya rantsuwa da wani abin da bai taɓa rantsuwa da shi ba, shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka ya Muhammad, innahum su waɗannan mutane na Annabi Lut la fi sakaratihim ya'mahun, suna ɗimuwa, suna ainihin galiliya cikin ɗimuwar su wannan. Na'am.
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Fa aka zartu sai haka sai tsawa ta kama su mushrikin ko waqtu shuru, lokacin fitar rana da daidai warha, sai Allah ya turo musu da azaba, shikenan sai Allah ya halaka su. Na'am.
فجعلنا عاليها سافلها.
Allah ya ce sai muka mai da ainihin saman garin, sai muka mai da shi ainihin wato ƙasa. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril, sai ya sa hannunsa wato fufukensa a garin tafiyan kwana 40, sai da ya tumbuko garin min juzuriha, daga asalin wato ƙasanta, sai ya ɗaga ta sama, yayo sama da ita, hatta ra'awul afalaka, sai da suka ga falaki falaki, wa hatta sami'u tasbihal mala'ika, sai da suka ji tasbihin mala'iku, thumma qallabaha bihim, sai Allah ya musu juyin wannan.
وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Bayan haka nan kuma wato kowane mutum da kowace mata, wato sai Allah ya sa wato ainihin wato mala'iku suka ɗako wani dafaffen wato birki gasashe daga jahannam, akwai sunan kowa a jiki. Bayan Allah ya kife su, sai aka yi musu ruwan waɗannan duwar watsu wato daga ainihin wato lakan jahannama ɗin nan akan su. Na'am.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Allah ya ce inna fi zalika laayatin, haƙiƙa akwai ayoyi cikin wannan aiki lil mutawassimin, ga masu la'akari. Na'am.
وإنها لبسبيل مقيم.
Wa inna ita wannan gari har yanzu fa tana nan labisa bi muqim, tana nan akan hanyar Quraysh in zaka tafi Sham, wato garin tana nan, yana nan a can wajen ƙasan Jordan, ana kiran garin, ana kiran wajen Dead Sea. Na'am.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Hakika akwai aya cikin wannan lil mu'minin, ga mu'minai.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Wa in kana ashabul laikati la zalimin, ko da yake mutane da suka rayu a wani gari mai cunkoson bishiya, su ma mutanen azzalimai ne. Kawo misali labarin wasu mutane da mutanen Annabi Shu'aib, wato su ashabul aika sun rayu ne a cikin wata ƙasa, wato ƙasan mai cunkoson bishiya kaman kurmi haka ƙasan take. Shine Allah ke cewa su waɗannan mutane la zalimin, wallahi azzalimai ne, sun cuci kansu bi takdhibihim shu'aiban, sun karyata annabinsu annabi Shu'aib. Na'am.
فانتقمنا منهم وإنهما بإمام مبين.
Allah ce Fantaqamna minhum, sai muka musu aquba ta sakayya, an intika mutum ya maka abu karama kuma. Wa innahuma, su waɗannan wato guda biyun, mutanen Annabi Lut da mutanen Annabi Shu'aib, labi imamin mubin, suna kan hanya bayyananniya. Afala ta tabiruna bihim, ba za ku yi hankali ba? Allah ya halakar da su don sun ƙi bin Allah, ko ba za ku yi hankali ba? Na'am.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Allah ya ce wala kada hakika kazzaba ashabul Hijr al mursalin, mutanen Annabi Salihu sun karyata annabawan Allah. Kaga sun karyata Annabi Salihu ne kawai, sai Allah ya ce sun karyata annabawan Allah, domin ka karyata annabi ɗaya kamar ka karyata dukkan sauran annabawan ne. Shine ya ce wala kada hakika kazzaba ashabul Hijr al mursalin, mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Annabi Salihu su ne ashabul Hijr, wato sun karyata annabawan Allah. Na'am.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Wa atainahum ayatina, mun ba su ayoyin mu, annaqa ita ce taguwa ɗin nan, fa kanu anha mu'ridin, sai suka zan suna masu bujira, la yatafakkaruna fiha, ba sa tunani cikin al'amarinta. Na'am.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Wa kanu sun kasance yanhituna min aljibali buyutan, suna fafe duwatsu su mai da shi buyutan gidaje. Haka nan mutum ya samu wato kungurmin dutse, dutse ne wato gumurɗin dutse, sai ya fafe kan dutsen nan, sai ya zama shine kan bene, sai ya zama shine toilet, ya zama shine kitchen, ya zama shine falo, ya zama shine sitting room, ya zama shine toilet. Dutse suke fafewa saboda tsananin ƙarfi. Yanhituna min aljibali buyutan, sai su fafe duwatsu su mai da shi ainihin wato gidaje. Na'am.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Amma ƙarfin su bai kara musu komai ba da suke yi wa annabin Allah izgili, suka ki Allah. Fa aka zat kuma sayhatu, sai ainihin tsawa ta kama su, musbihin, waqtu siba, lokacin da asusu ba, sai Allah ya turo mala'ika ya zo ya musu kururuwa, ya yi musu ƙara, tsawa ya musu, shikenan sai suka haraka kawai. Na'am.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Abin da suka zan suna sana'antawa suna aikatawa ɗin nan, wato fama agna anhum, bai wadatar da su komai ba.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق.
Allah ya ce ba mu halicci samaniya da ƙasa ba da abin da ke tsakanin su ba illa bil haqqi, sai da kaya wanda yake namu ne, kayan mu ne inji Allah, muka ɗauka muka yi halittar da shi, ba mu nemo aro wajen kowa ba, ba mu ga wani yaya muka je muka kwaikwayo ba, illa bil haqqi, sai da kaya wanda yake namu ne, bi haqqina, abu ne wanda yake haƙƙin mu. Faman talaba min gairina, duk wanda ya nemi wannan abu, wani abu daga wajen wani mu, falan yajidhu, har abada bai samu, sai ya dawo gare mu.
وإن الساعة لآتية.
Allah ya ce hakika sa'ar alkiyama la'atiya, mai zuwa ne, wata ran yanzu yau haka duk mun tsaya gaban Allah.
فاصفح الصفح الجميل.
Allah ya ce fasfahi safa jamil, kayi yafiya, kayi afuwa, ka kau da kai, kayi yafiya mai kyau. In an maka sharri ka yafe, in an maka mugun magana kai kaman baka ji ba, in an maka laifi ka gafarta. Na'am.
إن ربك هو الخلاق العليم.
Inna rabbaka, hakika Ubangijinka, huwal khallaqu, shine mai yawan halitta, ba khaliqun ba ne kawai, sai ya ce khallaq, mai yawan halitta ne li kulli shay'in, ga dukan komai, al alim kuma masani bi kulli shay'in, ga dukan komai.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Allah ya ce wala kad hakika atainaka, ya kai Muhammad, mun baka sab'an min al-masani, mun baka aya ɗaya mai sura ɗaya mai aya bakwai. Sura ɗaya ce tak, amma tana da ayoyi guda bakwai. Ya sura ma take?
الحمد لله رب العالمين.
Kaji sura aya ɗaya kenan.
الرحمن الرحيم.
Kaji aya biyu.
مالك يوم الدين.
Kaji uku kenan.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Kaji aya huɗu kenan.
اهدنا الصراط المستقيم.
Kaji aya biyar kenan.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Kaji aya shida kenan.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Shine Allah ke cewa wala kad haqiqa atainaka, mun baka sab'an min al-masani, sura ɗaya tak mai aya bakwai. Min al-masani kuma wacce ake repeating ɗinta wajen sallah, a karanta a saki a karanta, a karanta ta tsakanin dare da ini, a karanta ta sau nawa? Ka gani, kowace raka'a sai ka karanta Fatiha, kowace raka'a sai ka karanta Fatiha. Sannan mutum bai taɓa karatun Fatiha nan ya ji ya gaji ba, kullum sai ya ji abin kamar sabo ne. Min al-masani wacce ake biyun tata. Bayan mun baka wannan sura ɗaya mai aya bakwai, wal qur'an al azim, mun kuma baka alqur'ani mai girma. Saboda haka mun baka abin da mu ba wani ba. Saboda haka kada waɗansu masu kuɗin zamani da sarakunan zamani da waɗansu mutane masu mulki, wato kaga kamar an ba su wani abin da kai ba a baka ba. Waɗannan abubuwan ɗin in an haɗa da abin da aka baka, sai ga abin nasu duk banza ne.
Saboda haka wala qad atainaka sab'an min al-masani, haqiqa mun baka sura ɗaya tak mai aya 7, wal qur'an al-azim, mun baka alqur'ani mai girma. Aka ce wani mai kuɗin ya tafi ya je ya yi karatu, ya zo ya yi kamar yadda kake yi ɗin nan, wallahi in ya tafi kamin ya zo ya yi da kake yi, kuɗin su a ƙare, matansa su a watse, karatun bai samu ba. A sai mun baka irin abin da wato kai bai kamata ka kalli wani ma kaga kaman wato ya fi ka ba. Na'am.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم.
Allah ya ce la tamuddanna aynaka, kadda ka yadda ya Muhammad ka mika idan dunanka ila ma mata ana bihi, wato ka kalli irin abin da muka ba su na jin daɗi, ga kuɗi, ga menene, ga menene, kar ka kalli wannan don kai.
ولا تحزن عليهم وخفض جناحك للمؤمنين.
Allah ya ce kar ka yi bakin ciki kuma alaihim gare su in waƙa sai da jana haka ka sassautar da fuffuken kan mu'minin ga mu'minai. Duk mutumin da ya imanin ya zo wajenka ya ji ya fi jin daɗin zama da kai da kowa a duniya akan kowa.
وقل إني أنا النذير المبين.
Wa qul ka ce inni ana an-nadhirul mubin, ni mai gargaɗi ne kuma mai bayyanawar gargaɗi. Na'am.
كما أنزلنا على المقتسمين.
Kamar yadda muka saukar da ainihin gargaɗin nan alal muktasimin ga waɗanda suka yi rantsuwa cewa su ba za su bi abin da annabi ya zo da shi ba sallallahu alaihi wasallam, al muktasimin, ko kuma wato kamar yadda muka yi saukar da gargaɗi ga waɗanda suka raba hanyoyin shiga Makka, suka raba shi wato kashi kashi. Wato lokacin da manzon Allah ke wa'azi a Makka da Alqur'ani, idan lokacin aikin haji ya zo, kafirai akwai abin da suke yi, hanyoyi da ake bi a shiga cikin garin Makka sai su ajiye yan kamfen a wajen. Da zuwan baki in za su shigo, da yake tafiya ƙasa ake yi lokacin, sai a tarar da bakin a musu hutuba, to za ku shiga Maka yanzu fa Maka ta lalace. Da wani yaro yana nan ya zo da sabon addini, ya rikita maka wai ba a yi wa iyaye biyayya, ba duka musu, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, kuma ya samu hankalin samari da sauran mutane, yanzu Maka ta rikice. In kun je, ko da kun ga yana magana jama'a sun taru, kar ku je wajen. Aikin su kenan al-muqtasibin. Na'am.
الذين جعلوا القرآن عضين.
Su waɗannan mutane alladhina ja'alul qur'ana ibin, su ne suka yi wa alqur'ani riƙon sakainar kashi, kaman ga kashi can aka je da sakaina kuma aka ɗibi kashin nan sai aka ajiye shi, sai aka ce ka je ka ɗauki sakainan nan da kashin ka je ka zubar. Don Allah an ka je aka damƙi sakainan gaba ɗaya, kaga haka za ka riƙe. To hakan nan haka suka riƙe alqur'ani. Alladhina ja'alul qur'ana idin, su ne waɗanda suka yi wa alqur'ani riƙon sakainar kashi. Na'am.
فوربك لنسألنهم أجمعين.
Fa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka ya Muhammad, la nas'alannakum ajma'in, sai na tambaye su gaba ɗaya tambaya irin ta kunyatarwa, me zan ce musu?
عما كانوا يعملون.
A sai zan tambaye su ne amma kanu ya amalu, game da irin abin da suke aikatawa min al-istihza'i ga nema izgili ɗin nan.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Na'am. Allah ya ce ya Muhammad fasda bima tu'mar, ka fasa wato ka bayyana irin abin da aka aiko ka da shi, kada ka ji tsoro, kada ka ji shakka, kada ka ji shakkan wani, wato ka bayyana kawai. Wa a'rid anil mushrikin, ko da kaga mushrikai suna meeting suna kulle kulle don su kulla ma sharri, ka kauda kai kaman baka gansu ba, ba su iya yin komai sai abin da Allah ya yi. Na'am.
إنا كفيناك المستهزئين.
Allah ya ce inna kafainaka almustahzi'in, mu mun wato mun isar ma da masu daga masu maka izgili, masu maka izgili ɗin nan mu za mu maka fada da su, inji Allah. Na'am.
الذين يجعلون مع الله إلها آخر
Alladhina yaj'aluna, su ne waɗanda suke sanyawar ma Allah tare da Allah ilahan akar, wani ayin bautawa kuma na daban.
فسوف يعلمون.
Da san za su san ƙarshen al'amarin su.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
To kana kira zuwa ga addinin Allah da littafin Allah, ana ta muwa miyagun maganganu. Maganganun suna bata maka rai, mun sani ba ai ba mu sani ba. Allah ya ce wala qad haqiqa na alamu, mun san annaka yadhiqu sadruka, zuciyanka yana kunci bima yaqulun, saboda irin abin da suke faɗi game da kai min al istihza'i na izgili wa takdibin da ƙaryata ka da suke yi, mun san zuciyanka yana ɓaci. Me ya kamata ka yi?
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
To har zuciyanka ya ɓaci, ga maganin ɓacin zuciya, fasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi game da gode wa Ubangijinka, wa kun minas sajidin, ka zan daga cikin masu yin sujada wa Allah.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Wa abudu rabbaka, ka bauta wa Ubangijinka hatta ya ce kal yaqin, har mutuwa ta same ka kan addinin nan. Na'am.
سورة النحل مكية آية 128 آية.
To wannan ana kiranta suratul Nahl, ma'anan Nahl wato kudan zuma. Makiya wato a Maka aka saukar da ita, 128 aya, ayoyin ta 128, haka ne? Wato samma suratul ni'am, ana kiranta kuma surar ni'ima likasarati ta wato saboda yawan kidan ni'imomi da ke ciki. Wa mawdu'u har ra'isi, abin da take karantarwa, ad-dalala ala annahu ta'ala tamul qudra, wato ina shirya da cewa Allah madaukakin sarki mai cikakken kudura ne. Wal ilmu, kuma yana da cikakken ilimi. Fa'ilun bil ikhtiyari munazzihun anin naqais, yana aikata irin abin da ya zaba yake so, kuma wato ya tsarka ga dukan wani abin da ke nakasa shi. Ubangiji kuma yana bayyana da hikimansa cikin dukkanin komai, wato na sama da ƙasa.
Sannan Ubangiji yana sanya abin amfani ga abubuwa da ke bayyanawa cikin halittarsa. Shine ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Atai amrullahi, al'amarin Allah ya zo.
فلا تستعجلوه.
Wato shine cin nasara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala tasta'jilu, wato ainihin kar ku nemi gaggawan zuwan abin. Kafirai suna cewa in abin da kake yi gaskiya ne ba za mu yi imani ba, kawo mana azaba. Shine Allah ya ce ata amrullahi, al'amarin Allah ya zo, azaba nan da kuke kira wato ya zo. Fala tastajilu, kar ku nemi ainihin gaggawansa, kuma zuwan azaban shine alamar cin nasara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Sarki ya tabbata ga Allah kuma ɗaukaka ya tabbata gare shi, amma shirkun ga abin da kuke shirka kuke hada shi da Allah ɗin nan.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Yunazzilul mala'ikata, Ubangiji ina sassaukar da mala'iku, ba nazzalal mala'ika ba, wato ya ce yunazzilul mala'ikata, yana sassaukar da mala'iku. Ai Jibril kenan, bin ruhi da wahayi, min amrihi na daga umarninsa, bi iradati wato da nufinsa kenan yake saukar da ainihin mala'ika, yake sassaukar da ainihin wato mala'iku da ainihin wahayi da umarninsa da nufinsa kenan. Alaman ya sha'u ga wanda ya so min ibadihi daga cikin bayinsa, humul anbiya suna annabawa, anan zuru cewa ku tafi ku yi wa'azi, ku gargadar da kafirai cewa in ba su yi imani ba akwai azaba tana nan. Annahu la ilaha illa ana fattaqun, cewa babu abin bautawa da gaskiya sai ni, fattaquni, ku bi dokoki na, ku ji tsoro na ya ku bayin Allah. Na'am.
خلق السماوات والأرض بالحق.
Allah shine halicci sammai da ƙasa bil haqqi da gaskiya.
تعالى عما يشركون.
Allah ya ɗaukaka gabarin abin da kuke hada shi da shi ya ku mushrikai.
خلق الإنسان من نطفة.
Allah shine ya halicci mutum daga digon mani.
فإذا هو خصيم مبين.
Sai ga mutum yana mai tsananin husuma mubin, mai bayyanawar husuma tsakaninsa da Allah.
والأنعام خلقها.
Allah ya ce wannan ama dabbobin ni'ima kuma kalaqaha, Allah ya ce na Allah ya halicce ta, wato kaman raƙuma da shanu da tumakai, waɗannan Allah ya halicce su ne lakum gare ku. Na'am. Walan ama khalaqaha ko?
لكم فيها دفء ومنافع.
Walan ama dabbobin ni'ima khalaqaha, Allah ya halicce ta, ya halicce su kenan. Lakum fiha dif'un, cikin su wato akwai ainihin wato tunkuɗewan sanyi, wato kenan dabba sanda aka yanka ta kun ga fatan ana yin shema da shi, kamar alhazai in sun tafi zaka tar ana shema da su, wato a shiga ciki domin a tunku a jiɗimi abin nan a tunkuɗe ya sanyi da su. Na'am.
ومنها تأكلون.
Wannan hata kuma daga gare ta kuke ci, bayan kuna amfani da fatan ma kuma wajen shema ya tunkuɗe muku sanyi, ko kuma ku yi waɗansu abubuwa da su wanda zai tunkuɗe muku sanyi abin nan. Wamin hata kuma kuna ci daga gare ta. Na'am.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Wala kuma fiha jamalun, akwai kawa gare ku, akwai ado gare ku, hina turihuna, sanda kuke koro su daga wajen kiwo, kaman shanu misali lokacin da suke dawa daga wajen kiwo ɗin nan, ainihin wato in mai abin ya kalle su sai ya ji wato sun bashi sha'awa ƙwarai da gaske. Wato akwai kawa gare ku, akwai ado, abin ado gare ku, hina turihuna, sanda ake koro su daga wajen kiwo ko wa hina tusrahun, haka nan ma sanda ake kora su zuwa kiwo ɗin nan, wato in ka kalli sanda suke tafiya ka kalle su abin zai baka sha'awa, akwai abin ado ciki.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس.
Su waɗannan dabbobi kuma ta hamilu asqalakum, suna ɗaukan kayan ku masu nauyi, su ɗauke ku ɗauki kayan ku masu nauyi ila baladin, su kai ku wani gari, lam takunu baligi, wanda ku ba ku ya zuwa isa wannan garin din, illa bi shikil anfus, sai da tsananin wahala ƙwarai. Na'am.
إن ربكم لرؤوف رحيم.
Inna rabbakum, hakika ubangijin ku la ra'ufun, wallahi mai tausayi ne, rahimu kuma mai jin kai.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Wal kaila doki, wal bigala da alfadari, wal hamira da jaki, su kan ba don ku ci ba da litarkabuha, don ku haune, wazina kuma ku yi ado da shi da su. Na'am.
ويخلق ما لا تعلمون.
Ubangiji yana halitta irin abin da kuka kuma ba ku sani ba.
وعلى الله قصد السبيل.
Wa ala Allahi alqasdu sabil, wato hanya ta shari'a wato ga Allah kawai take.
ومنها جائر.
Akwai wadansu hanyoyi kuma da suke karkatattu waɗanda ba na Allah ba.
ولو شاء لهداكم أجمعين.
Da Allah ya so da sai ya shirye ku gaba ɗaya ba kafiri ko ɗaya.
هو الذي أنزل من السماء ماء.
Allah wanda ake kira ku zo ku bi littafin sa, huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an, shine wanda ke saukar da ruwa daga sama.
لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
Idan ya saukar da ruwa ɗin nan, lakum minhu sharabun, daga cikin wannan ruwan kuke sha kuma, wa minhu shajarun, sannan kuma daga ciki ainihin wato itatuwa suke tsira, fihi tasimun ko kuma da wannan ruwan kuke ainihin wato tar'auna dawabikum, kuke kiwo, ku baiwa shanun ku kuma su abin nan dabbobin ku su ci, shi kuke sha da shi abin nan itatuwa ke tsira, sannan kuma dabbobi shi suke sha kuma har yanzu.
ينبت لكم به الزرع
Wannan ruwan da shine Allah ke tsira muku da ainihin tsirrai da shi.
والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات.
Ya fitar muku da zaitun da ainihin wato da binnai da kuma inabobi. Kai da wannan ruwan guda da Allah ke fitar muku da dukkan nau'uka na abin nan ƴaƴan itatuwa.
إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Hakika akwai aya cikin an wannan ga mutane masu tunani.
وسخر لكم الليل والنهار
Ubangiji shine wanda ya hore muku ainihin wato dare da rana yau.
والشمس والقمر
Ya hore muku ainihin dare da ini, wa shamsu wal qamar, ya hore muku ainihin dare da rana.
والنجوم مسخرات بأمره.
Ya hore muku ainihin taurari ga sunan horarru ne wato bi amrihi da umarnin Ubangiji.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Inna fi zalika cikin hakika cikin wannan la'ayati akwai ayoyi da qaumin yaqilun ga mutane masu hankali.
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه.
Allah ya hore muku abin da yake tsira muku da shi daga ƙasa muktalifin alwanuhu, wanda yake launin sa yana yin daban-daban. Kaga ƙasa guda ruwa guda, amma abin da ke fita daga cikin ƙasan nan daban-daban ne. Duk Allah ke muku haka nan.
إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Allah ya ce hakika cikin wannan akwai aya ga mutane masu tunani.
وهو الذي سخر البحر
Allah shine wanda ya hore muku ainihin kogi
لتأكلوا منه لحما طريا
domin ku ci naman kifi daga cikin kogi, ku yi su ku samu naman kifi ku ci.
وتستخرجوا منه حلية تلبسونها
Dan kuma ku fitar da ainihin wato kayan ado wanda za ku rinka daura ko wanda za ku rinka daura daga cikin kogi da kamar lu'ulu'i da murjani ke.
وترى الفلك مواخر فيه
Za ka ga jirgi akan kogi ya ɗauki mutane, ya ɗauki kaya mai nauyi, gashi nan jirgin bai nitsa ba kuma ruwan gaye da laushi. Amma
ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
za ka ga jirgin nan kuma wakirafi yana tsaga ruwa cikin ainihin wato teku, wani tabta min fadlihi don ku nemi falalan Allah ku yi kasuwanci cikin ruwa kenan.
ولعلكم تشكرون.
La'alla ku gode wa Allah.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم
Na'am. Allah ya jeho manyan manyan duwatsu a bayan ƙasa, wato suka zama kaman kusa ga ƙasa, an tami da biku na ta riƙa motsi da ku ita ƙasa.
وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Allah ya hore muku ainihin wato koguna wasu bulan da kuma hanyoyi a bayan ƙasa, la'allakum tahtadun, la'allakum shiru zuwa ga hanyar Allah. Allah ya sanya muku alamomi a bayan ƙasa, in zaka je gari kaza da ka zo wuri kaza za ka dutse babba, to dutsen nan sai ka bi ta hannun dama ko ka bi ta hagu, kaga wannan alama ce Allah ke sanya muku.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Kuma Allah na sanya muku alama game da tauraro, in tauraro kaza ya tsaya wuri kaza to alkibla kenan, in tauraro kaza ya wuri kaza kaza kenan. Na'am.
أفمن يخلق كمن لا يخلق
Shin wanda ke halitta waɗannan abubuwa don amfanin ku zai yi daidai da wanda baya halitta?
أفلا تذكرون.
Shin yanzu ba ku yi tunani ba ya ku mutane?
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها
In za ku kida ni'imar Allah da ya muku, Allah ya yi mana kaza, Allah ya yi mana kaza, Allah ya yi mana kaza, ba za ku iya kare su ba.
إن الله لغفور رحيم.
Na'am. Lallai Allah mai gafara ne, rahimu kuma mai jin kai.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Ubangiji ya san abin da kuke boyewa a cikin zuciyarku kuma ya san abin da kuke faɗi a baki. Saboda haka in za ka yi magana ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah, tsakaninka kuma da dan uwanka. In ka faɗa masa abin da ke bakinka yake daban da abin da ke cikin zuciyanka, ka ha'ince shi, ka yaudare shi, Allah ya sani, Allah zai ɗora shi a kanka. Na'am.
والذين تدعون من دون الله
Waɗanda kuke bauta musu waɗanda ba Allah ba, su waliyan nan,
لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
ba su iya halitta ko da kuda, ba su iya halittan komai, wa kuma yukulakun, su ma halitta su aka yi, bayan Allah ne fa.
أموات غير أحياء
Kuma masu mutuwa ne ba masu rayuwa ba ne, za su mutu wata ran.
وما يشعرون أيان يبعثون.
Kuma in suka mutu ma ba san shin yaushe Allah zai tada su ba.
إلهكم إله واحد.
Bai kamata bi tsarikokin su ba a bauta musu, a zo a bauta wa Allah. Ilahukum, abin bautar ku, ilahun wahid, shine Allah guda ɗaya makaɗaici mai rinjaye.
فالذين لا يؤمنون بالآخرة
Amma waɗanda ba su yi imani ba da ranar lahira, zuciyarsu sai ka ji tana shakkan wannan, tana jayayya, an ce Allah kawai za a bauta musu, ce to yanzu Allah kawai za a kama.
قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Wato suna masu girman kai don an ce a zo a bi Allah.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
La jarama, babu laifi, hakan gaskiya in ji Allah, anna Allah ya alamu, Ubangiji ya san ma yasiruna, abin da suke boyewa cikin zuciyarsu, wa ma yu'linu, Allah ya san abin da suke bayyanawa a baki. Fa yujazihim bi zalika, zai saka musu da hakan nan.
إنه لا يحب المستكبرين.
Allah baya son masu girman kai.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم
To kun gani akwai wani abu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato idza ra'aytumul mutakabbiruna, idan kuka ga mutane masu, idan mutum ya taho yana muku girman kai, yana cewa takabbiru ma al mutakabbirin, ku yi girman kai tare da masu girman kai. Idan ka san mutum mai girman kai ne, mai watsi da mutane, mai nuna shi isasshe ne, in yana zuwa yana wani faɗi, yana bankada, yana wani abin nan, to kai masa girman kai, kai ma kai watsi da shi, kai kaman baka gan shi ba. In ya masa ciwo a zuciya ko bai masa ciwo ba, Allah zai rubuta maka ladan sadaka. Saboda haka girman kai makami ne wanda Allah ke sanya wa ɗan adam don ya kare kansa da shi in ya ga za a masa walakanci. Amma ba kowa da kowa ake masa girman kai ba, sai in kaga mutum na yi maka In kun kaga mutum mai girman kai ne, to kai ma kai masa, Allah zai baka sadaka. Kuma sai ya ce wa tawaddu ma al mutawaddi'in, ku yi tawadu'u tare da masu yin tawadu'u. In kaga mutum ba mai ɗaukan kansa komai ba ne, wato mai tawadu'u ne, da ya zo waje ka tashi ka girmama shi, sai Allah ya rubuta maka lada. Saboda haka wannan girman kai irin wannan kenan. Akwai kuma girman kai na mutum bai san abu ba, yana ganin ya tafi ya je ya nemi sanin abin din, yana ganin wancan da zai je wajen sannan ai jikansa ne ko ɗansa ne ko ƙaninsa ne, to wannan girman kai ne. Shine Allah yake cewa innahu la yuhibbul mustakbirin, Allah baya son masu girman kai. Na'am.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم
Idan aka tambaye su aka ce da su shin meye ubangijin ku ya saukar ne?
قالوا أساطير الأولين.
Sai suka ce sai ai ainihin history ne kawai irin na mutanen farko, tatsuniyoyin mutanen farko ne kawai.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة.
Kaga sun ki su gaya wa jahilai gaskiya, suna batar da jahilai, sun yi nuna musu gaskiya, li yahmilu awzarahum, saboda su ɗauki ainihin wato nauyin zunubin su ne kamilatan cikakkiya yawmal qiyamati, ranar alkiyama.
ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم.
Kuma su ɗauki nauyin zunubin waɗanda suke batar da su ba da ilimi ba, saboda jahili kullum makaho ne, in ka gwada masa hanya sai ya bi, amma in ka ki ka batar da shi, kaga wato kana da haƙƙin batar da shi da kai, sannan kuma akwai laifi na kai kanka ka ki gaya masa gaskiya.
ألا ساء ما يزرون.
Ala, Allah ce ku saurara, sa'a ma yazrun, wannan nauyi da suke ɗauka wa kansu yayi munana.
قد مكر الذين من قبلهم.
Hakika waɗanda suka kashe gabanin su wato sun yi ainihin makirci don su kashe annabawansu, don su kulla masu kira zuwa ga addini sharri.
فأتى الله بنيانهم من القواعد.
Sai Allah ya zo ma ainihin wato bunyanahum, ginin da suka yi na sharrin nan, min alqawari, sai Allah ya bi filas, wato ainihin wato gwafan ginin din, sai abin ya zama kamar rumfa, wato sai Allah ya bi ainihin wato filas na waɗannan ginin sai ya rusa shi.
فخر عليهم السقف من فوقهم.
To tunda ainihin an sare gwafa, an buge gwafa, rumfa dai tsaya, shikenan sai ya faɗi kuma akan su. Na'am.
وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Sai Allah ya tura, sai azaba ta zama su min haythu la yashurun, ta inda ba su tsammanin zai zo musu.
ثم يوم القيامة يخزيهم.
Sannan kuma a ranar alkiyama Allah zai kunyatar da su.
ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم.
Wa yaqulu, Allah zai ce aina shuraka'i, ina abokan tarewa na, alladhina kuntum tushaquna fihim, waɗanda kuke sassabawa mummune akan al'amarin su, in mummune suke ku bar su ku dawo ga Allah ku saba musu akan su, ina suke yanzu?
قال الذين أوتوا العلم
Waɗanda aka baiwa ilimi sai su ce hakika wato ainihin kunyata a yau
إن الخزي اليوم وسوء على الكافرين.
da mugunyar azaba alal kafirin, ga kafirai suke.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين.
Alladhina tatawaffahum almalaikatu zalimi anfusahum dai ko tayyibin.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم.
Su ne waɗanda mala'iku ke karɓar rayukansu zalimi anfusahum, alhali suna masu zaluntar kansu.
فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء.
Sanda mala'iku ke karɓar ainihin rayukansu a fara kawai salama su ce a mu musulunta a yau, wato su miƙa wuya zuwa ga Allah, suna so ga azaba tukunna. Ma kunna na amalu mai su ce mu zan muna aikata mummunan aiki ba.
إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Bala, Allah ya ce a'a, ba haka ba ne.
بل
Allah ya ce ba haka ba ne, kun aikata.
إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Lallai Allah masani ne game da abin da kuka zan kuna aikatawa.
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Allah zai ce fadkhulu, ku shiga abuwa ba jahannama, kofofin jahannama, khalidina fiha, kuna masu dawama cikin ta.
فلبئس مثوى المتكبرين.
Allah ce tirta makoma masu girman kai anil imani, gaba da yin imani.
وقيل للذين اتقوا
Za a kuma cewa ga waɗanda suka yi imani, wato suka bi dokokin Allah,
ماذا أنزل ربكم؟
za a ce musu me aka saukarwa, me ubangijin ku ya saukar ne?
قالوا خيرا.
Sai su ce a ubangijin alkhairi ya saukar, shine alqur'ani.
للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة.
Akwai sakamako mai kyau, ita ce aljanna, ga waɗanda suka kyautata a rayuwarsu ta duniya.
ولدار الآخرة خير.
Kuma gidan lahira ita tafi.
ولنعم دار المتقين.
Madalla da gida ainihin na masu kyakkyawan aiki, masu bin tsoron Allah kenan.
جنات عدن يدخلونها.
Wato gidajen aljanna ne wato ta zama yadda kuluna har suna shiganta ranar alkiyama.
تجري من تحتها الأنهار.
Wato koramai suna gudana cikin gidan aljanna.
لهم فيها ما يشاءون.
Duk irin abin da suke buƙata ina nan cikin gidan aljannan nan.
كذلك يجزي الله المتقين.
Haka nan Allah ke sakanta masu bin dokokinsa, Allah ka sanya mu daga cikin su.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين.
Su ne waɗanda ainihin mala'iku ke karɓar rayukansu tayyibin, wato suna cikin ni'ima, suna cikin ainihin wato tsarkin su lokacin nan.
يقولون سلام عليكم.
Idan mala'iku suka zo karɓar rayukan su ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku.
ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Ku shiga aljanna saboda abin da kuka san kuna aikatawa a zaman ku na duniya.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك.
Waɗanda suka karanta ayoyin Allah mai suke shauraro ne? Shin hal yanzu shin akwai abin da suke shauraro? Ba sa shauraron komai Allah illa an tace umul mala'ikatu, face mala'iku kawai su zo musu dan karɓar rayukansu. Aw ya ce amru rabbi, ko kuma wani al'amarin Ubangijinka ya zo musu, shine azaba kenan.
كذلك فعل الذين من قبلهم.
Haka nan waɗanda suka shige gaban su ma suka aikata.
وما ظلمهم الله.
Allah bai zalunce su ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai sun zama suna zaluntar kawunan su ne, in ji Allah.
فأصابهم سيئات ما عملوا.
Sai mummunar sakamakon abin da suka aikata ya same su.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Abin da suka suna izgili da shi ɗin nan, wato sai ya same su, wato azaba kenan.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن.
Mushrikai sai suka ce da Allah ya so gumakan da muke bauta musu na ai da ban bauta musu ba, sai bautan da muke musu nan da yardan Allah ne, domin da Allah bai so da ya hana mu ko ya kashe mu ko kuma muna yi mu ga wata musiba. Tunda muna yi Allah ba mu ga wata musiba ba, to Allah yana so mu yi kenan.
ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
Law sha Allah, da Allah ya so, ma abadna min dunihi min shay'in, da bauta ma kowa ba kuma bayan Allah, nahnu mu wala aba'una ko kuma iyayenmu, wala haramna min dunihi min shay'in, kuma da mu haramta wani abu ba, wato ba mu haramta komai ba. Eh, na'am.
من دونه من شيء.
Koma bayan Allah min shay'in daga wani abu.
كذلك فعل الذين من قبلهم.
Haka nan waɗanda suka shige gabanin su suka aikata.
فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Shin me akwai wani abu akan manzanni? Ba komai akan manzanni illa su ida saƙon Allah kawai su bayyana wa mutane shi.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Wala kada ba'athna, hakika mun aika, fi kulli ummatin, cikin kowace al'umma, rasulan, mun aika mata manzo, an ibudullah, in manzon ya zo ga abin da yake cewa ku bauta wa Allah wahdahu shi kadai, wajtanibu tagut, ku nisanci gumaka. Na'am.
فمنهم من هدى الله.
Daga cikin su akwai waɗanda Allah ya shirya da su.
ومنهم من حقت عليه الضلالة.
Daga cikin su akwai waɗanda ainihin bata ya wajaba a kansu.
فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Fasiru, ku tafiya mana, fil ardi, a bayan kasa, fanzuru, ku ga kaifa kana aqibatul mukazzibin, ya ƙarshen waɗanda suka karyata annabawa ya kasance.
إن تحرص على هداهم
In har kana kwaɗayin wato su shirya, kaga shiriyar su,
فإن الله لا يهدي من يضل.
Ubangiji baya shiryar da ainihin mutumin da yake nufin ya batar da shi.
وما لهم من ناصرين.
Ba su da wani mai taimako kuma daga azabar Allah.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم.
Suna rantsuwa da Allah iya matuƙar rantsuwansu.
لا يبعث الله من يموت.
Cewa lallai duk mutumin da ya mutu Allah ba zai tada shi ba, ya mutu kenan.
بل
Allah ya ce a'a, ina za a tada su kai.
وعدا عليه حقا.
Wannan alkawari ne da Allah ya kuma gaskiya ne.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawa yawan mutane ba shine ba su sani ba.
ليبين لهم الذي يختلفون فيه.
Allah zai haka domin ya bayyana musu abin da suka suna saɓani cikin sa.
وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
Domin kafirai kuma su san cewa su ƙarya suke da suke cewa Allah ba zai tada kowa ba.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن
Abin da muke faɗi kawai ga wani abu, in muka yi nufin wani abin ya kasance, sai mu cewa abin kasance abu kaza, sai ya ta kasancewa kawai kamar yadda muke so.
فيكون. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا
Waɗanda suka yi hijira da addinin su don Allah bayan an cutar da su,
لنبوئنهم في الدنيا حسنة
za mu zaunar da su wato a nan duniya a wuri mai kyau,
ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
kuma ladan za su samu a lahira shi ya fi na duniya girma da sun kasance sun sani.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Su ne waɗanda suka yi haƙuri akan cutar mushrikai kuma suka zan wato suna dogara ga ubangijinsu.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Tambaya na farko daga wanda bai rubuta sunan shi ba. Ya ce mutum ne yana da matansa, Allah kuma ya ba yar uwar matan haihuwa.
Eh? Shi mai roƙa, mu je.
Ya ce mutum ne yana da matarsa, kuma Allah ya ba yar uwar matan haihuwa. Sai mijinta ya umarci matarsa da ta je ta taimaka wa mai haihuwar, ta taimaka mata da ayyuka na kwana 5 ko 6. A ranar kwana na bakwai, wato ran suna, sai ya hana ta domin ya ji an ce bidi'a ne. Sai babanin matar tasa ta ce idan ba ta zo taron suna ba, ita za ta ɗauki gyalanta da kanta ta je ta fitar da ita daga gidan mijin zuwa gidan sunan. Wannan matan ta ce to ita dai za ta bi yadda uwarta ta ce, ko mijin ya ƙi ko ya so, don haka ko ta yi ta tafi gidan sunan. Me ke hukuncin wannan uwar matan da kuma matan?
To kaga ai mijin ya kyauta, ya nuna ya san addini. Tunda ya yarda matansa ta je ta taya mai aihuwa jinya har na kwana 5. Bayan an gama kuma ranar suna ta ce za ta yi ce a'a, wannan taron suna bid'a ce.
Ba wai suna ne ba kyau ba, a je a taron bid'a ce. Kada ki je. Sai uwarta ta ce dole ta je. In kuma ta je ba za ta ɗauki gyalanta domin ta yi me?
Sai ta fidda ita ƙarfi da yaji.
Ta je ta fidda ita daga gidan mijin domin ta kai ta can. Kaga wannan jahila uwa ce, bata karanci addini ba. Domin ka ɗauki ɗaka ba, in ka ɗauki ɗaka ba mutum aure, ai kuma iko baka da wani iko a kansa. Saboda haka sai da miji nan yayi, kuma wannan miji ai mai ƙaunar sa tunda yana gwada mata matansa hanyar addinin Allah. Kaga wannan musu kyauta ba, matan ta fidda wata mata daga cikin gidan mijinta, wato ta yi abin da Allah ya hana. Sannan ita mata ma an ta biye mata, duk suna cikin wato abin nan sabon Allah, sai dai Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya.
Tambayar shi na biyu ce, menene hukuncin matan da ke fita ta je anguwa ba tare da izinin mijinta ba bayan ya yi tafiya?
To wannan fasika ce, kuma duk fitan take mala'iku na la'antanta.
Ya ce ina hukuncin mutumin da ke kiran kansa ahli sunna ko dan izala, amma in matansa ta haihu sai ya sai kayan suna da rago ya kai wa iyayen matan mushrikai su yi suna?
To wannan bai fahimci sunna ba ne, muna fata Allah ya sa ya gane cewa abin ba daidai ba ne.
Daga wani ko wata wanda bai rubuta sunan shi ba. Tambayarsa na farko ya
To mu je.
ce shin mace ta aiko wa namiji tana son shi haramun ne?
A'a, ba haramun ba ne. Akwai wata mata ta zo wajen Annabi, sunanta Alwahiba, ta ce ya Rasulullahi, wahabtu laka nafsi, na baka kaina. Manzo Allah ya kalle ta, sai wasu suka kaman alaman bai sai ya aure ta. Sai wani ya ce ya Rasulullah, in baka da bukatan auren ta ka auren min da ita. Ya tambaye shi nawa kake da shi na sadaki, ya ce ba ni da komi. Tafi gida ka duba, walau khatima min hadidin, ko da zobe na bakin ƙarfe, ya ce babu. To ƙarshe aka auren masa da ita saboda irin ayoyi abin nan surori da haddace na Alqur'ani. Aka ce sadakinta ka tafi ka karantar da ita waɗannan surori da ka haddace na Alqur'ani. Kaga wato uba na ƙwarai kullum bai bari sai an zo an nemi yansa, tunani yake yi inda ya kamata ya kai yansa wurin mutunci, wurin addini yake nema ya kai yansa. Kun ga Sayyidina Umar ya taba zuwa wajen Abubakar, ya ce masa ina da ya sunanta Hafsatu, ko za ka je ka yi magana da ita, in ta yi maka ka aure ta? Sai ya ce, sai ga bai da, sai bai ce masa komai ba. To sai bai ji daɗi ba, sai sake zuwa wajen Umar kuma ya gaya wa Umar haka nan. Amma ya gaya wa Usman, amin, ya gaya wa Usman, sai Usman bai ce komai ba, sai bai ji daɗi ba. To ƙarshe sai manzon Allah ya aure ta sallallahu alaihi wasallam. Wato sannan suke cewa mun ji annabi yayi wata magana mai nuna yana son ta, shi yasa da kamar magana ba mu ce maka komai ba. Kaga wato iyaye masu hankali da mata masu hankali kullum suna duba maza masu mutunci, masu addini ne inda ya kamata su kai kansu, ba kowa ya zo kawai shikenan ba. Wato ba laifi ba ne don ta nemi wani mutum ya aure ta, muddin mai addini ne.
Ta ce shin kai Alhaji Ibrahim Bawa matanka nawa ne?
A'a. To biyu ne.
To a gaya maka tana son ka.
A'a. Wato an riga masa mara. Ina da ce Allahu Akbar. Wato da ce ina Jos ne sai in bata wani malami mai hankali a unguwar Rogo. Amma ina ba ku shawara a nan mutanen Makurdi. Kun ga wannan yarinya Allah ya sa mai addini ne. Ni ban san ta ba, ban san gidansu ba, ban san unguwansu ba. Amma da yake ko yan gari ne zai yi ku san ko ina take. Ku yi ƙoƙari ku aure ta. Ina fata Allah ya bata miji na ƙwarai. To mu je.
Daga wani har waya wanda bai rubuta suna.